Buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Bayan Gangami, wanda Zara Muhammad Sanusi, wato Ummu Hibba, ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu don jin darasin da ke cikin wannan labari. Duk da irin tsohon cikin da yake jikina bai sa na fasa gudun da nake yi ba, saboda ina yin sa ne domin ceto rayuwata wajen ganin na tsere wa mugayen 'yan ta'addar da suka cimma garinmu. Hannuna riƙe da hannun yaro na na biyu, mutanen da muke gudu da su da yawa sun tsaya saboda wahala ya sa na dakata da gudun da nake yi a wannan dajin da muka kusa cimma wani ƙauye. Tsayuwa ta kenan Yarima yaro na ya fara kukan kishirwa saboda zazzafan zazzaɓin da yake jikinsa. Ganin babu wani sarki sai Allah ya sa ban nemi shawarar abokan tafiyata ba. Na sake ɗaukar hanya domin na ƙarasa ƙaramin ƙauyen da nake hangowa, ko zan samu ruwan da zan baiwa Yarima ya sha a wannan halin. Tunda na san ba ni da ko biyar a irin wannan lokacin da muka riske kanmu, kuma ko da ina da shi ma babu mai sayar da ruwa a wannan yankin da muke ciki. Haka na ƙarasa bakin ƙauyen da yake ɗauke da gidajen da ba su wuce na ƙidaya su ba, amma abin da na riska na baƙin ciki sai da ya sa na ji cewa da ma ban bar garinmu ba na zauna a can, 'yan bindiga sun hallaka ni. Saboda kowane gida na shiga neman alfarma akan su bani ruwa in bawa yaro na, sai su haɗe min rai su juya yare, sannan su ce ba su da shi. Tun ina ganin abin kamar wasa har na kusa karaɗe garin, amma dai amsa ɗaya ce. Jikin Yarima na shafa na ji yanda ya sake ɗaukar zafi, ga kuma yanda yake ta faman maimaita ruwa a bakinsa. Tuni ruwan hawayen da ke idanuna ya fara gangarowa zuwa kan dandamalin fuskata. Tashin hankalin shine ina zani, baya zan koma da nake jin sautin bindiga har yanzu, ko ko gaba zan ƙara in nemi ruwa? Shin idan na yi gaba zan samu ruwan, ko kuwa zan yi tafiya ne cikin daji har mu mutu a hanya da ni da shi? Tambayar da zuciyata take ta faman jefo min kenan, amma sai na ɗauke shi kawai na yi gaba abina tunda Allah yana tare da ni. Da wannan tunani na ɗaga ƙafata da ta yi min tsami na fara tafiya, ina jan Yarima yana biye da ni cikin ƙarfin hali, saboda ƙarancin shekarunsa ba su kai yayi wannan tafiyar ba, tun daga baki ɗaya shekararsa 6 ne. Tafiya mai nisa muka yi har muka riski wani ƙauye, na gangara cikinsa domin gwada sa'a ta wajen neman taimakon ruwa ko zan samu. Cikin iko na Ubangiji matar ta bani ruwa na bawa Yarima ya sha, wanda galabaita ta sanya shi ya fara kela ya amai a wurin domin cikinsa babu komai. Cike da jarumta na zauna daɓas a wurin, na janyo shi jikina na ce, "Yarima, Allah ya baka lafiya. Rayuwa tana cike da tashin hankali, kai ma Allah ya nuna maka yadda duniya ta sauya, ina kuma wannan abin da ke ciki na da bai zo duniya ba, shi kuma ko yaya zai samu duniya idan mun rayu?" Na ƙarashe maganar ina matsar ƙwalla. Matar ta bamu ruwa ta ce, "Baiwar Allah, ku yi haƙuri, dama kowane ɗan adam da tasa ƙaddarar a rayuwarsa." Murmushin ƙarfin hali na yi, ban ce mata komai ba. Na kishingiɗe a wurin na kalli yadda Yarima ke fidda wani irin numfashi mai tururi. Zuciyata kuma tana tunanin ko ina su mama na suka fake a wannan lokacin. Kallo na matar ta yi kamar ta san abin da yake cikin zuciyata ta ce, "Ina mahaifiyarki da sauran 'yan uwanki?" Murmushin yaƙe na yi wanda ya fi kuka ciwo na ce, "Ban sani ba wallahi, na rasa su, na rasa kowa nawa a wannan lokacin. Kawai fata na abin nan ya lafa na koma gida na ga halin da kowa yake ciki. Hatta babban yaro na da ƙaramar ɗiyata ban san a wacce duniya suke ba, saboda sun fita makaranta abin ya faru. Shi ma wannan da kike gani rashin lafiyarsa ne yasa bai fita ba." Na kai ƙarshen zancen ina wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ta ce, "Ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai daidaita, ki koma gida." Da irin wannan kalaman nata na samu na daina kuka har ma na samu nutsuwa. Ina tunanin tun da ƙarar harbe-harben ya lafa, an jima zan iya komawa cikin garinmu. Sai dai wani abin mamaki, ko awa ɗaya ba a yi da yin shirin namu ba abu ya sake tashi sabo fil, domin wannan karan har da irin manyan rocket ɗin nan ake harbawa wanda ƙarar su kamar ta aradu, domin har haske suke bayarwa kafin su faɗi inda aka jefa su. Ga kuma yadda abin yake sake tunkaro ƙauyen da nake. Ganin mutanen da na bari a baya yuyu guda sun zo suna wucewa yasa na gane cewa tabbas baya ba lafiya, abin ya sake barkewa. Da ƙyar wata mace tana riƙe da yaronta ta tsaya ta yi min bayanin cewa ai 'yan ta'adda sun ce kowa ya bar yankin, za su sanya wa wurin bom, shi yasa ake ƙara yin gaba don kaucewa wannan. Bata ƙara she min batun ba aka saki wani harbin da sai da dukkanin muka zube a gurin a durƙushe. Wani irin murɗawar da ciki na yayi a wannan lokacin sai da na zaci ko haihuwa ce zan yi. Ba mu ga ta zama ba, don haka har bafin latanar muka ɗauki hanya ta ɗauki yaro na, wanda a wannan lokacin ma wallahi ba da tabbacin halin da yake ciki. Kawai dai ina ta fama da abin ciki na ne.
Yanda naƙuda take son taso min a cikin dokar dajin da muke tafiyar kurame. Jin kafafuwan nawa sun riƙe ya sanya min tilas na tsaya a wurin. Tunanin durƙushe bisa gwiwata ina numfarfashin wahala. Kaɗan daga ciki ne suka tsaya saboda tausayin halin da nake ciki, wasu kuma suka yi gaba abin su. Mun tsaya kenan wani jirgi ya zo yana faman shawagi a kanmu. Gashi kuma zumbutin wuta ce jajir ke shirin fiddawa. Ganin haka yasa wasu suka kwasa da gudu. Na dubi Bafullatar nan da ke ɗauke da Yarima na ce, ku gudu ku bar ni, kar su kashe ku dan Allah. Wanda hakan yayi daidai da fashewar fayar haihuwa, ga kuma jini da ya yanko saboda abin da ke ciki na yake son fita duniya. Ganin babu wani sarki sai Allah ya sa na sake bajewa a gurin domin bawa yaron ciki na damar fitowa duniya. Yayin da su Yarima suka yi nisa da gani na, hakan kuma yayi daidai da wannan jirgin ya fara shan manya-manyan harbi daga 'yan ta'adda da ke gefe da mu. Ba zan iya cewa na mutu ko ina raye ba saboda tsantsar firgici da kuma azabar ciwon naƙudar da ya kama ni. Amma duk da haka Shawuya bai fasa zuwa duniya ba. Sunan da na laƙaba wa yaron kenan tun kafin ya zo duniya. Daidai haihuwarsa daidai isowar 'yan bindiga wurina. Cike da izza guda daga cikinsu ya dube ni ya ce, ke baki tsorata ba ne shi yasa baki gudu ba? Cike da firgici na ɗago na mujiyata na dube shi. Na rasa ma wace irin amsa zan bashi saboda na fahimci ba makaho ba ne kuma ya ga halin da nake ciki. Shin to kuma me yake son na ce masa? Jin ƙarar wani abu mai kama da arada cikin kunnuwa na shine yasa ni jin ina neman fita a hayyacina. Yayin da Shawuya yake ta faman zabga uban kuka, jiki duk ga jini, ga kuma cibiyar da bata samu alfarmar rabuwa da shi ba. Ni kuwa daga wannan lokacin na zama somammiya. Ban sanya ta kaya ba, na farka daga dogon suman da na yi, na ganna a gefe guda kuma Shawuya an raba shi da cibiyar, yayin da wata mata ke ta faman sake naɗe shi cikin tsumma saboda yanda iska take kaɗawa mai sanyi. Kallon na tashi yasa ta ce da ni, sani da zuwa wannan yankin namu, muna farin ciki da samun yar uwa. Allah ya raya mana Tukur, domin wannan shine sunan da shugaba ya ce na sanar miki an saka masa. Wani irin mashi na ji ya ciki zuciyata da na gano inda nake. Tuni na zabura daga kwanciyar da na yi duk da wani irin azaba da nake ji daga jikina, amma bai hana ni zama ba. Shin 'yan ta'adda ne suka taho da ni? Ina Yarima da Bafullatana? Ina mijina da Zulfa'u diyata? Ina mamata da abbana da sauran 'yan uwana? Shin a wanne hali suke idan sun koma gida sun rasa ni? Irin wannan tambayoyin na yi ta jifan zuciyata da su wanda ba da mai amsa min su. Na sake cewa lallai bayan gangami akwai wata ƙura, domin ko yaya ne tabbas akwai wani tashin hankalin da yake faruwa a baya, ga kuma wanda zai faru a nan gaba. Don ko giyar wake na sha ba zan rayu a wannan dajin ba. Na ƙarshe maganar zuci tare da zubar wasu azababbun hawaye masu zafi. Ta ce idan kin gama tunanin zucin za ki iya karɓar Tukur ɗin ki bashi nono ya sha kafin ya illata da yunwa. Sautin matar kenan da ya riski kunnuwa na. Ƙuri na yi mata ina ƙare mata kallo. Don haka sai ta yi murmushi ta ce, na san kina mamaki ne akan ya aka yi na san tunani kike ko? Na sani tabbas, saboda kowa idan ya zo sai ya yi wannan tunanin kafin ya yi magana. Amma ke na fi jin tausayinki saboda ɗanyen jegon da yake gare ki. To fa, ita ce kalmar da na furta a lokacin da ta gama kwararo zancenta a fili kuma na ce ba ni shi nan. Na faɗa ina miƙa mata hannuna. Miƙo min shi ta yi, na karɓe shi ganin yadda yake tsula kukan wahala. Cike da tashin hankali na sanya shi a nono, ina jin baƙin ciki idan na tuna ba a cikin dangina na haihu ba, kuma babu wani nawa a kusa saboda yadda muka ci burin shan suna ni da 'yan uwana. Yanda yake shan nono yana zuƙarsa ya sa na ji wani mugun tausayinsa ya kama ni. Idan na tuna a gida ina haihuwa tun a asibiti nake bawa yaro nono ya sha, amma wai yau ni ce da haihuwa ban ma san adadin awannin da na haihu ba, ba tare da na kalli jaririn ba, ballantana har na bashi abincinsa ya ci. Allah kai ne gata na a wannan wurin da na faɗo. Allah ka taimake ni ka ƙwace ni zuwa ahalina. Na ƙarashe maganar zucin da zuƙar majina. Ya sunanki? Ita ce kalmar ta faɗo cikin kunne na. Kallon matar na yi na ce sunana Kubra. Madalla Kubra, ina miki fatan alheri a wannan kangon da za mu rayu. Abin da nake son na ja hankalinki shine kawai ki yi biyayya a zauna lafiya, saboda gidan nan akwai mata da yawa da maza kuma kowa da mijin aurenta, kuma ke ma na san kwanan nan zaki yi sabon miji. Cike da fargaba da taraddadi na buɗe baki da hanci da idanu duka ina kallanta. Sabon miji kuma? Na watsa mata wannan tambayar. Murmushi ta yi ta ce tabbas kuwa, domin mutum baya sati ake ɗaura masa aure. To ainihin ina da mijina kuma ba rabuwa muka yi ba. Ke kika san haka? Abinda na sani kawai ko wane ne mijinki idan har kika zo gidan nan to kin gama aurensa kenan. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana shine abin da na iya furtawa a zahiri. Na shiga uku na ne Kubura, ta yaya zan auri wani bayan Nasir yana da rai ko ba saki na yayi ba? Bata bani amsa ba, jin motsin tafiyar mutum zai shigo cikin ɗan kewayen namu. Don haka daga ita har ni muka yi gum da bakinmu. Har ya shigo yana riƙe da wata zungureriyar bindiga wanda da za a gwada tsayinta da yaro ɗan shekara 10 to tabbas za su yi kai ɗaya. Dogo ne kakkaura mai katon hanci da kuma wargajejen baki, gashi babu fara'a. Cikin wata irin hausarsa Kwaɓaɓɓiya wacce ba zan iya gane ainihin yarensa ba ya ce, "Kausar, ka sanar masa da dokokin gidan nan ko yaya?" Matar da ya kira da Kausar, wannan wacce ke tare da ni ce. Na dube ta na ga yadda take faman karkarwar amsa masa kamar haka. "Oga, yanzu nake shirin sanar mata," saboda bai bata damar karasawa ba saboda wata uwar tsawa da ya daka mata. Ba ita ba, ni kaina sai da na yi ɗan ƙaramin suman zaune. Dan lokacin da na dawo hayyacina na fuskanci Shawuya bisa ƙasa abinsa. Ashe wai firgitar da na yi ce ta sanya shi yawan tsiro daga kan cinyata. Amma da yake ya ci sunansa Shawuya, ko kuka bai yi ba. Ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce, zaman me kike yi da ita tun ɗazu? To maza ki sa ta sanya ɗanta a inda za ta sanya shi cikin jikinta, ki kai ta gurin oga gaba ɗaya." Da to ta amsa masa cikin ina har tana yi tana rusunawa kamar za ta hantsila. Cike da mamaki nake tambayar kaina, wato bayan wannan ma akwai wani oga gaba ɗaya? To shi oga gaba ɗayan kuma da wace siffa zan gan shi? Yau na shiga uku na lalace. Gashi ya ce na sanya ɗana a inda zan saka shi, shin ba zan tafi da shi gurin ogan ba yake nufi ko yaya? Ashe duka maganar nan tawa ta fito fili. Sai ji na yi Kausar ta ce, "Yana nufin ki sanya shi a cikin hijabi ki ɓoye shi, saboda ai ya tausaya miki ma. Domin idan wani ko wata daga yankin nan suka gan shi, to za su iya cewa ya yi musu ki basu, kuma tilas ne ki bayar ɗin, domin gidan nan dukkan abin da ake nema samun sa ake yi." Kamar wata sokuwa na zama a gabanta na ce, "Am, ban gane ba, shin wai kina nufin Shawuyan zan bayar wanda ko suna ba a yi ba?" "Tabbas haka ne maganar, amma idan kina ganin wasa ne to ki gwada ki gani ko za ki dawo da shi idan bai yi wasu iyayen ba." Ta mayar min da amsa tare da miƙa min wani hijabi mai kauri da girma. Tsabar mamaki ma ban iya cewa komai ba, sai kuma na tuna maganar ta ƙarshe na ce, "Na ji kin ce ko me mutum ya nema yana samu ko?" Kallo na ta yi ta ce, "Tabbas haka ne." Cike da jin daɗin amsar ta har wani saukar ƙaramin wani dutse na ji daga ire-iren duwatsun da suka sanya zuciyata ta yi min nauyi. Wani ya sauka daga ciki. Cikin karsashi da zumuɗi har da wani karya murya na ce, "To dan girman Allah, idan muka je wajen shi oga gaba ɗayan, ki nema min alfarma a bar ni in koma gida." Wata irin dariya ta bushe da ita wanda sai da na ɗauka ma ko tana iska ne ko kuma iskar ce a kanta, sannan ta ce, "Da ana iya samun wannan damar da baki zo nan kin samu kowa ba, don haka wuce mu je kawai, kuma kar ki kalli kowa, ballantana wani yayin yunƙurin raba ki da yaronki." Tana gama faɗin haka ta kama hannuna ɗaya muka fito, yayin da hannuna ɗayan kuma ke riƙe da Shawuya a cikin hijabi. Mutane iri-iri ne zaune a tantunan su, maza da mata, kowa yana harkarsa da manyan bindigogi. Mazan ba su da kyan gani ko kusa. Tunawa da nai da magana ta na cewa kar na kalli kowa ya sanya nai saurin kai kaina ƙasa, amma jikina yana bani ana kallon mu ko ina saboda yanda idanun jama'a suke yawo a cikin jikina. Kuma daidai lokacin Shawuya ya fasa wani irin kuka wanda ya ja hankalin jama'ar wurin duka. Suka dube mu, har wani daga cikin su mai riƙe da bindiga yayi wani murmushi, ya miƙe tsaye ya zuba min namojiyarsa. Cike da halin ni'yasu na tsaya kamar wadda kwai ya fashewa a ciki, yayin da Kausar ma ta kasa gaba ta kasa baya. A zuciyata na ce, yau na shiga uku, idan suka karɓi Shawuya kuwa tabbas mutuwa zan yi a gurin nan, saboda shine kawai nake da tabbas ɗin cewa zan kalla a gabana, tunda sauran ma ban san halin da suke ciki ba. Wanda ya yi daidai da sake hautsinawarsa a cikin hijabin. Duk da irin tsoron da ya riski zuciyata bai sa na ƙi lallaɓa Shawuya ba da hannuna da ke riƙe da shi ba. Sannan kuma tashin hankalin shine yanda wannan garjejen katon yake nufo mu. Amma cikin ikon Ubangiji sai na ji wata murya daga bayan mu tana faɗin, "Ansar, ga Zaid nan ya tashi, ki bashi madara." Wanda aka kira da Ansar kuwa ba kowa ba ne face wannan wanda ya tunkaro mu. Sai na ga ya tsaya yana cewa, "Ashe shine ke ta tsula kuka? Na zaci wani yaron muka samu." Yana faɗin haka yake juyawa. Ai kuwa muna ganin ya juya muka ɗauki hanya ba tare da mun sake juyawa ba. Duk da irin yadda zuciyata take harbawa bai sa na ƙara sauri ba har muka isa wani bakin katafaren wuri wanda ya ƙawatu da ado, amma shi ma duka tantuna ne a wurin. Wasu zaratan maza ne ta ko'ina suna gadin wurin, kowa da makami a hannunsa. Haka muka dinga kutsawa muna wuce su, bisa ga dukkan alamu sun san da zuwan mu don babu wanda ya ce da mu cikanku. Tafiya mai tsayi muka yi cikin tantin nan kafin muka iske ƙofar shiga wurin oga baki ɗaya. Shigar mu ke da wuya na hangi wata kujera irin ta juyawar nan, wanda yake zaune kuma ya juya baya. Ga wasu zaratan maza daga gefe suna tsatsaye da manyan bindigu masu shegen tsayi, kowanne fuska a haɗe. Cike da taraddadi na tsaya ganin Kausar ta saki hannuna ta juya waje. Cikin zuciyata na ce, yau na ga ta kaina, ya za ta bar ni a wannan wurin da babu mace sai maza, ga kuma manyan makamai a hannunsu? Ina tsaka da jawabi a zuciyata na ji wata murya cike da izza da kauri kamar ta saraki ta ce, "Kubra, ina miki barka da zuwa. Biyayya akan komai wajibi ne, sannan kuma kada ki yi wasa da rayuwarki. Ina nufin duk sanda kika yi yunƙurin guduwa tabbas zan sa a kashe ki da kaina." Wani irin ruwa ne ya cinye ni da jin maganarsa ta ƙarshe saboda firgicin kisan da na ji ya ambata min, domin ni kuma a tawa zuciyar Bana jin zambar ahalina na rayu a wannan wurin. Jin ruwan bai sake jike min sawaye na ba yasa na sunkuya. Ashe fitsarin wahala ne tare da jinin haihuwa. Tashin hankalin shine ganin a babbar fadar oga gaba ɗaya hakan ta faru. Ganin irin kallon da ɗaya na tsayin yake ƙure ni da shi yasa na durƙushe a gurin na ce, dan Allah ku yi haƙuri, ba da gangan na yi ba. Kuma na ji duka batun nasa, sai dai wata uwar tsawa da aka ƙara min ce ta sanya ni haɗiye magana ta. Ke Kubura, a nan ba a neman wata alfarma sai abin da aka ce da kai kawai, don haka ki kama bakinki. Kasa cewa komai na yi, amma kuma tuni wani irin ciwon cikin nan na bayan haihuwa da yake kama mutum ya murɗe ni har na fita a hayyacina. Wani abin mamaki shine ina dawa hayyacina na ganna a bakin tantin Kausar tana tare da ni, sai dai kuma babu Shawiya tattare da mu. Cike da damuwa na ce, ina yaro na dan girman Allah? Jujjuya kai na ga Kausar ta yi, ga kuma wasu hawaye da suke son zubowa daga idanuwanta, tana kuma toshe bakinta saboda kar wani ya ji me za ta faɗa. Na yunkura na sake cewa, kashe su suka yi ko kuma karɓe shi suka yi? Ita dai bata ce da ni komai ba. Ta kama hannuna da niyyar ta jani mu tafi, amma kyam na jaɓe a wurin. Ganin haka yasa wani daga gefe ya saki wani harbi wanda ban san sanda na gusa daga gurin ba. Amma duk da haka tafiya kaɗan muka yi. Ina tuna cewa Shawuya baya hannuna, na zauna na fashe da wani uban kuka mai cin zuciya har da birgima. Nan fa kallo ya dawo kanmu. Jajin Filla kuwa bayan abu ya lafa ne suka dawo da Yarima wanda ya gama galabaita. Ta sauke shi daga bayanta, amma me tana sauke shi ta gane ashe magawa ce a bayanta. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Ai tuni Fillo ta yi waje ta fara kurma ihu tana faɗin, jama'a ku sheshe ni, yaron amana ya mutu, uwar shi ta bani shi na riƙe kar ya mutu, wayyo jama'a ku sheshe ni. Jin kwarmatanta ne ya sanya mutanen da suke zaune a gefe da gefe domin jira zuwa an jima su shiga gari su ga abin da yake faruwa, sai suka taru a gidan. Kowa yana shafa Yarima, abu ɗaya ke cewa ya mutu. Filla kuwa banda ihu babu abin da take zabgawa. Hakuri aka shiga bata, aka fara tunanin yadda za a yi masa sallah. Mata suka zauna, mazan suka fita waje. Filla ta sake komawa gurin Yarima ta zauna ta rungume shi tana kuka ta ce, yaro ban ce wa innarka zan barka ka mutu ba, ya za ka yi min haka dan Allah? Haba yaro, yau na shiga uku. Kamar a mafarki kawai Yarima ya yi wata wawuyar ajiyar zuciya wacce ta sanya Fillo razana. A guji ta miƙe tana faɗin, Aradi ya tashi bai mutu ba, daman yaro ba zai mutu ba, ya tona min asiri. Cike da alhini mazan suka taru a kansa suna masa addu'o'i da kuma zuba masa ruwa a fuskarsa kaɗan kaɗan. Cikin gari kuwa babu kowa sai wanda suka shigo ɗaukar kayansu domin tafiya hijira. Don haka dukkan wanda ka gan shi ɗauke yake da akwatin tafiyarsa ko kuma buhun kayansa. Can sai ga Zulfa'u, yarinya ƙarama, tana ihun kuka tana cewa, mama, mama, ina mama na? Ya Yarima, ka zo ka kai ni wurin mama. Jin batun nata ne ya sanya wani dattijo ya kalle ta ya matse kwallar da ke fita daga idanuwansa. Hakika dole ne ya ɗauki yarinyar nan, sai dai idan ya ɗauke ta me zai bata, shi da ba shi da ko biyar a jikinsa? Kuma idan ya barta yayi rashin hankali saboda yarinyar bata wuce irin shekaru 4n nan ba. Dama mai wayo ce, yanzu haka Allah kaɗai ya san halin da iyayenta suke ciki wajen neman ta. Hannu ya miƙa da zummar ɗaukar ta, sai kawai ya tsaya cak, ko me ya gani ko kuma me ya tuna. Ganin wasu samari sun tunkaro shi ne yasa bai ɗauki Zulfa'u ba, saboda yadda suke kallanta da murmushi kamar da sanayya a tattare da su. Da sallama a bakin su suka ƙaraso wurin tare da faɗin, baba, wannan yarinyar ina ka same ta? Kai, masha Allah, wallahi mun ji daɗi, muna neman ta tun faruwar abin nan. Ga babanta can shi ma ya bazama tun safe. Kallon siyayya ce, to bayan Allah, wannan dai ni ma yanzu na ganta, kuma ina shirin na ɗauke ta ne na ga tana kallon ku kuma kuna kallon ta, shine yasa na dakata da ɗaukar tata. Amma na tausaya mata sosai saboda yarinya irin wannan a wannan lokaci ai hatsari ne a ce ba ta tare da iyayenta. Haka ne baba, wallahi an sha wuya matuƙa ainin. Ka san da yake abin da ya faru lokaci guda ne shine fa kowa ya tarwatse, amma bari na kira Nasir ɗin ya zo ya ganta ko hankalinsa zai kwanta. Ya faɗa yana kara wayarsa a kunnensa. Jim kaɗan na ji yana sanar da Nasir ɗin cikin farin ciki. Aiko bai ɓata lokaci ba ya zo wurin saboda babu nisa tsakanin inda suke da inda yake shi ɗin. Ita kuwa Zulfa'u ganin su Faruk ya sa ta farin ciki sosai domin Faruk ƙani ne a wurin Nasir, don haka tuni Faruk ya rungume ta akan ƙirjinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ban so ki bar